Sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Hargitsin Rayuwa, wanda Ummu Ma'az ta rubuta, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kanku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana like, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Hargitsin Rayuwa kashi na 58. Maza biyu ne a cikin motar wanda kallo guda za ka yi musu a gane cewa ba ƙananun samari ba ne, mazaje ne waɗanda suke kan ganiyar shekarunsu na 40 cif. Wayewa tare da gogewar da ta bayyana kanta a jikinsu ita take nuni da tarin ilimin da yake jibge a ƙwayar idanun ɗaya yana mazaunin direba, yayin da ɗayan yake daga gefensa. Na gefen ya kai hannu a karo na biyu da nufin sake danna hon, na gefen nasa ya tare hannun nasa. "Suleiman, me hakan kake kuma?" Ya ce yana kai kallonsa gare shi. "Don Allah abokina, yi fakin ka bani minti 2 zan fita." Bai ce masa aƙala ba saboda yanayinsa da bai tare da nishaɗi yasa baya buƙatar doguwar magana. Ya gangara daga gefe ya tsayar da motar. Da sauri Suleiman ya fice daga motar a hankali, ya musu sallama cikin natsuwa da take halittarsa tun ƙuriciya. Tana jin muryarsa ta gane shi, shine dai makale mata manne mata da ya liƙe mata tsawon shekaru 3 yana bibiyar ta ba tare da ta taɓa sauraron sa ba. Matsa hannun Lubna da yake cikin nata ta yi, ta mata alama da karta kulasa, sai dai irin natsuwa tare da kamala da kwarjinin na musamman da Lubna ta hango a gare shi yasa ta fahimci ba irin sani mazan da mata ke gwasalewa ba, don haka ta ƙi amfani da umarnin ya kakan, ta ja ta ta tsaya tare da amsa sallamar tasa. "Baiwar Allah, na ji daɗi da kika tsaya kika amsa sallama ta, domin na san da ta ƙawarki ce ba za ku tsaya ba. Don kuwa tsawon shekaru kusan 3 kenan ina bibiyar ta, amma ba ta taɓa tsayawa ta saurare ni ba." Da sauri Lubna ta kai kallonta ga ya kaka wacce ta yi gaba kaɗan ta tsaya tare da ɗauke kai daga barin kallon nasu. "Don Allah ka yi haƙuri," ta ce da shi, girmansa na sake cika mata idanu. "Babu komai, duba da cewa a yanzu bisa titi muke, ba darajar mu bace bayin magana a nan, don haka ki sanar da ni adireshin da zan same ki ko kuma nambar ta wayarki, saboda ina son yin magana da ke game da ƙawarki idan kin bani dama." Da sauri Lubna ta bashi nambar wayarta, tana jin farin ciki na ratsa ta. A karon farko yau wani namiji ya nuna yana da ra'ayi akan ya kaka. Namijin ma gangariya irin wannan, aikuwa yau Ummi na da farin labari. Bayan ya karɓi nambar ta, ya mata sallama, ya juya wajen motarsu da yar dariya a fuskarsa, ya dubi abokinsa da hankalinsa ke gefe guda, da alama ya yi zurfi cikin tunani. "Abokina, ka tsaya ni ka tsaya ka taya ni murna, ga alamu na sanya kafa a kasancewar mijin mata biyu. Ramla ta kusan samun abokiyar zama. Tsawon shekara 3 da nake bin yarinyar nan tana yin biris da ni, sai yau na yi sa'ar haɗuwa da ƙawarta. Ga alamu ita za ta yi mini tsani na samu na hau. Na rasa me yake fusgata a kanta, alhalin sau biyu kawai na taɓa ganin fuskarta. Da alama akwai rabo ne a tsakaninmu mai ƙarfi." A hankali ya tada motar ba tare da ya bada muhimmanci a zancen nasa ba. "To ai sai ka ɗau harama, takaicin mata biyu ne bai ishe ka ba. Ko kuwa ma na ce ka har yau ba ka san wace ce mace ba da irin tarin abubuwan ƙi da yake tare da ita. Da a ce ka sani, da ba za ka yi sha'awar ajiye su har su biyu kamar kayan ado a gidanka ba." Wuce su suka yi a hankali lokacin da Suleiman ke bashi amsa. "Hamza kenan, kai dai na rasa wane irin tabo mace ta maka a duniya kake musu irin wannan kuɗin goron. Duk kuwa da yanda Safiya take tarairayar ka tare da lelanka kamar wani jariri sabon haihuwa. Ba na jin ta taɓa saba maka a rayuwar zaman aurenku." Ya ƙarasa zancen tare da dariyar shakiyanci. Murmushin takaici Dr. Hamza ya. "Ba za ka taɓa ganewa ba, Suleiman." Ya maida ganinsa ga madubin motarsa yana hankota ta jikin madubin ƙwarai. Tafiyar ta ta ɗau hankalinsa. Mace ɗaya ya taɓa gani da salon takun nan wacce bai ko son giftawar tunaninta cikin ransa. Sai fa yau da yake sake ganin wata wacce fuskarta take a rufe, bai kai ga ganin kamanninta ba. "Ya kaka, ashe dama irin zaman da kike da ni kenan?" Cewar Lubna idanunta na bayyana ɓacin rai.
A kaikaice a kaka ta dube ta, "Kin ga sahiba, bana ciki da rigima daga kawai mutum." Lubna ta katse ta, "Wallahi sahiba, babu ɗaya zan faɗa miki a matsayinki na wacce na ɗauka ‘yar uwa. Kar ki yadda ki yi wasa da damar da ta zo miki. Idan har wannan mutumin da gaske yake yi, ki ba shi dama ku fahimci juna. Aka yi bincike, ba shi da wani abu aibu. Wallahi ki ba da dama ku yi auren ku. Shekarunmu sun fara tafiya, shekarun da 22 mun rufa da ta uku kenan muke hari. Wallahi wasa ba namu bane. Dama kuma sau ɗaya take zuwa a rayuwa. Dama kuma sau ɗaya take zuwa a rayuwa." Shiru ya kakatai, kalmar dama na maimaituwa a cikin kanta. Ita har tana da wata dama da ta rage mata kuwa? Ai damar guda ɗaya da take da ita ta riga da ta zo ta wuce tun a shekarun baya. Damar da mahaluki ɗaya ya bata wanda ya ta tabbatar ba za ta taɓa samun makamancinsa ba. Ba ta yi amfani da damar ba, a sakamakon haka ma sai ta yi masa mummunan sakamako da har yau idan ta tuno shi kunya tare da nadama ba sa ƙasa a gwiwar wajen danne ta. Ina ma, ina ma da a ce dama za ta dawo mata, da a ce zai sake bata dama ko da gutsire daga cikin damar da ya bata a baya, wataƙila da ta gyara kuskuren da ta yi wata fuskar. Abin da ta sani shi ɗin ya riga yi mata nisa, ita ta zama wata shuɗaɗɗen lamari da ya taɓa giftawa cikin rayuwarsa. Ba ta da wani shauƙi ko tunani mai armashi akan wani ɗa namiji har yau ta gaza sake son wani ɗa namijin. Za ta iya cewa ta ƙi maza ƙi irin na wanda kunama ta taɓa harbinsa, babu shakka idan ya ga gizo-gizo kakkaɓe shi yake yi. Dangantakar nesa nesa ce ke tsakaninta da maza. Shi yasa har yau ta gaza samun saurayi ɗaya tak. Ita ce ba ta sauraron su, ba ta ba da fuska, ta take ɓoye kanta tare da killace surarta daidai da fuskar ta a rufe take. Ta zaɓa hakan, ta kuma fi son ta yi tsarin rayuwarta a haka ba tare da wani ɗa namiji ya sake ratsa rayuwarta ba. Burinta ɗaya ne, shine ta yi ilimi, kuma tana godiya ga Allah, tana gode wa Malama Maryama tare da addu'a Allah saka da alkhairi ga baki ɗayan zuri'arta. Ko da kau kusa ba ta son malumma, amma kai tsaye a yau ta wuce a kira ta da jahila. Ta nemi ilimi, tana kan neman, kuma za ta ci gaba da nema har abada. Har suka kawo gida bata cewa Lubna ƙala ba, shi da sai da suka shigo gidan ta ruga da ɗan gudunta ta runguma Malama Maryama wacce take tsaye daga ƙofar kicin tana amsa sallamar su. "Ni ba zan yi aure ba sai na yi ilimi na zama kamar Ummi malamata, sai kin san yadda za ki yi da mutumin da kika bawa phone number." Murmushi Ummi ta yi, "Anya kuwa ya kaka, aure ai shine cikar darajar ɗiya mace." Lubna wacce take zama akan kujera ta shiga ba da labari tiryan tiryan tana yi tana hararar ya kakan wacce take yanka musu kabeji da za su ci abincin rana da shi. Sosai Malama Maryama ta yi wa ya kaka faɗa, daga ƙarshe ta kankare da yi mata nasiha tare da faɗa mata fa'idojin aure da girman matsayinsa a addini. Jikin ya kaka ya sanyi har idanunta na tara ƙwalla, ta gaza cin abincin kirki ma. A ƙarshe ta ja kunnanta akan daga yau kar ta ƙara ƙin sauraron duk wani namijin da yake da kamala da ya nuna yana santa. Ta ƙoƙarta ta saurare shi na ɗan wani lokaci ta fahimci wane ne shi. Daga nan idan ta yarda da halayyansa na ƙwarai ta ba shi dama ita ma ta yi aure. Ko kusa har ta kawo ka'idar ɗin aure kusa da ranta saboda wani shuɗaɗɗen dalili nata. A ladabce ta amsa mata da za ta yi yadda ta faɗa mata. Bata wani jima ba saboda yadda walwalarta ta yi ƙaura ta musu sallama tana barin gidan. Ƙarƙashin rakiyar Lubuna wacce duk ta damu da rashin walwalar ƙawarta ta, sai faman janta da hirar raha take yi. A ƙofar gida ta rakota za ta tura ƙofar gidan ta shige, Lubna ta riƙo hannunta ta waiwayo tana kallonta da sakakkiyar fuska ta ce, "Sahiba, idan ba kya son sa, idan ya kira insha Allah zan faɗa masa, don Allah ki bar damuwa." Murmushi ya kaka ta yi, "Ni dai ban ce miki ba." Kawai shiru shiru ta yi. "Ba za ki gane ba sahiba." "Zan gane, don Allah ki faɗa mini waye ne, meye ne, duk ban ji daɗi ba da na ga ranki a dagule. Ni ba na son kowane ɗa namiji, ilimi mai zurfi nake da burin yi saboda ina da mummunan rauni a zuciyata wanda jahilci ne ya assasa mini. Ina so na samu ilimin da zai warkar mini da ciwon da na ji akan jahilci.
A hankali Lubna ta gyaɗa kai tana sakin hannunta. "Na fahimta." Ta furta hakan ba domin ta fahimce ta da gasken gaske. Ba abin da ta daɗe da sani cewa ya kaka tana da wani binnannen ƙuduri wanda take dakonsa ɓoye cikin ranta da ita bata riga ta san wani irin ƙuduri ba ne. Daga cikin niƙab ta sake yin murmushi, "Sahiba, sai gobe zan zo ki bani labarin yadda kuka yi da direba." Ta ƙarasa zancen da dariya cikin muryarta ko kafin Lubna ta ba ta amsa, wacce ta yamutsa fuska tare da ƙanƙance ido. Ta shige gidan da ɗan gudunta, tana jin lokacin da Lubna ke cewa daɗin abun ma direban jirgin sama ne. Da sallama ta shiga falon, duk da cewa ta yi ne ba domin tana sanya ran za a amsa mata ba, sai don sanin muhimmancin sallama a musulunci da ta riga ta sayi. Kamar yadda ta zata kuma, daga Samira har shamshakan ƙawarta da take hakimce akan kujerar falon, babu wanda ya amsa sallamarta. Hirarsu suke ci gaba da yi da take cike da shewa da dararraki irin na yaran matan da suke juya duniya a tafin hannunsu. Rage tsawo ta ta ɗan durƙusa, "Anti Sami, sani da hutawa." "Keke yak, wane irin iskanci ne wannan? So nawa zan faɗa miki bana son kina shigo mini gida da wannan mayamayan yadukan da kike yawo da su a jiki, musamman ma na fuskar nan taki kamar wata korariya daga Makka? To na faɗa miki yau ce rana ta ƙarshe." A hankali ya kakan ta kai hannu ta kunce niƙab ɗin fuskar ta lokacin da Sofi take kai ganinta kanta. "Ki yi haƙuri anti, na cire." "To ya dai fi maki. Yo Allah na tuba, na sanya wannan mayafin a fuskata, ai ya shaƙe mini numfashi, ya sheƙa da ni barzahu, ban shirya ba." Kallon kallo suka yi a tsakaninsu kafin Sofi ta janye idanunta tana yatsina fuska da ya zama halittarta. Ƙirjin ya kaka ya yi dakan dakan lugude. Tsawon shekaru 5 bai isa a ce ta manta fuskar Sofi ba. Matar da ganin fuskarta haɗuwarsu ta fara ta ɗaukar tsana ta aza musu ita da ƙanwarta Falmata. Da haka cikin hanzari ta miƙe tare da haɗiye kalaman gaisuwar da ta yi niyyar miƙa mata. Ta juya tana nufar ɗakinta. "Friend, wannan wace ce? A ina kika samu 'yar ƙwara? Ko dai ko dai?" Ta ƙara shi zance tana sakin wata shashashashiyar dariya. Dan murmushi Samu Baby ta cikin ranta, bata mamakin rashin ganiya kaka da Sofi ta yi. Ko ita da kanta bata gajiya da kallon ya kakan. Wata irin fata ce da ita wacce bayan haske tana ɗauke da wani irin taushi tare da ƙyalli a idanu. Ya haɗu da gyara tare da cimaka mai kyau da take samu daga ita Samu Bebin. Hali da girma tare da cikar macen da take kan ganiyar ƙurciyarta. Sai ta zama tamkar farin wata, idan ta gifta dole ta ɗau hankali. Ɗan tsararren jikinta da yake a mummurɗe, kowane irin kaya ta sanya masa kyau yake yi. Ai ba domin tirjiya da ya kakar take gwada mata ba, da tuni maƙudan kuɗaɗen sun fara shigo mata ta hanyar yacht. Amma wani ɗan lokaci kaɗan take jira wanda za ta kammala aiwatar da nufinta, ta kuma fara kwasar adashen da ta dinga zubawa a dalilinta. "Friend, wannan wata haja ce da na yi tsuntuwarta a gari." Kalaman Samu Baby suka zo daidai da zaman yakakan a bakin ɗan gadonta, daga inda take tana iya jiyo muryoyinsu. Daɗi ta ji da Sami Bebin bata ja dogon bayani ta sanar da Sofi ko ita ɗin wace ce ba. "Ta kina nufin wannan ƙatuwar budurwar kika ba wa mafaka a gidanki? A lallai ta kuta. Kawai dai don ke ma ba miji ke gare ki ba. Idan ba haka ba, ina ke ina kawo annoba mahallinki? Don aini tsakanina da ire-iren waɗannan matan masu kama da barbarar yayawa, ko gaisuwar kan titi babu. Ai ko sama ƙasa da za su haɗu ba zan bar ido irin na yarinyar nan ya gauraya da na dokta na ba. Wai Allah, har bugun numfashi na ya fara sassarfa bala'i." Dariya Samu Baby ta kwashi da ita. "Daɗi na da ke friend, akwai bala'in kishi. Shakurminki, sanya ranki a sanyar inuwa, tunda har kika mallaki Dr. Hamza a matsayin miji, ko da kanki kin san naki ne ke kaɗai mutuniyar." Wata sakaryar dariya Sophie ta sake tare da bawa samun hannu suka tafa. "Ni yanzu kin ki faɗa mini sirrin friend, wai tsakani da Allah Wace duniya kika samu haka a Boston da har kika ajiye waɗannan manyan kayan haka? Kin ganki kuwa Sophie, cikin shekaru 4 cal jal kin sauya ta ko ta ina. Ai wallahi wanda duk ya san ki a da da kike bulaguro ba zai gane ki ba a yanzu da kika koma wata katafila. Ke ni anya kuwa dokta yana iya yin nisa da ke wannan irin ababen more rayuwa da kika hada a jiki a haye duniya gidan daɗi? Don Allah ƙawata, ba ni sirrin. Kalaman Samu Baby na kusa da ƙarshe ya sa fara'ar fuskar Sophie raguwa. Cikin jimami ta ce, "Ai lamarin dokta ajiye shi gefe guda, friend. Kullum jiya yau ke, wata ramma jiya ta fi yau ɗin, domin ko yanzu kafin su kawo ni nan su ajiye baki ga yanda ya nemi min cin fuska ba a gaban abokinsa a kan sutura, wai kayan da na sa sun matse ni, ba zan hau masa mota a haka ba, sai dai na tafi na hau taxi. Shi babu abin da ya dame shi. Ya dinga balbale ni da bala'in da daman ƙirs yake jira tun kafin mu baro US yake kumburin shi da ya ɗaya yake kumburi shi ɗaya uwa fulawar da yis ya yi mata yawa. Ina dai lallaba sani. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.